Litar man fetur za ta haura naira 955 bayan da Dangote ya ƙara kuɗin litar fetur ɗinsa zuwa 955 madadin 899 da take a baya. Tashin farashin ɗanyen mai zuwa dala 80 akan kowace ganga ɗaya ya tilasta matatar mai ta Dangote ta sanar da yin ƙarin kuɗi akan yadda take sayar da man fetur ga 'yan kasuwa, kuma ƙarin zai fara aiki ne daga ƙarfe 5:30 na ranar Juma'an nan. Haka ma 'yan kasuwar mai sun yi gargaɗi cewa akwai barazanar tashin farashin man fetur a Najeriya nan ba da jimawa ba. A cewar jaridar Punch, sanarwar da matatar mai ta Dangote ta fitar ta ce za ta riƙa sayar da man fetur naira 955 a kan kowace lita ga 'yan kasuwa da ke sayan lita miliyan 2 zuwa lita miliyan 499. Yayin da 'yan kasuwa za su sayi lita miliyan 5 zuwa sama, za a riƙa sayar musu akan naira 950 kan kowace lita. Ƙarin naira 55.5 kenan aka samu kan kowace litar mai daga farashin naira 899.50 lokacin da matatar ta yi rangwamen man fetur domin sauƙaƙawa 'yan Najeriya a lokacin bukukuwan sabuwar shekara. Tuni ministan ƙasa a ma'aikatar man fetur ta Najeriya, Heineken Lokpobiri, ya ce babu hannun gwamnati wajen ƙayyade farashin litar man fetur. Farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya shine kawai ke sanya farashin ya ƙaru ko ya rage. A cewar ministan, gwamnati ta riga ta tsame hannunta ga harkar tun lokacin da ta cire tallafin man fetur. DW Hausa, Hanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.